A yau duniya na kallon wani sabon salo na takaddama a yankin Latin America da kuma Caribbean bayan rikicin Venezuela wanda aka yi a makon da ya gabata. Yanzu kuma idanun Trump sun koma kan Cuba, inda ya ce ba zai sake baiwa Cuba man fetur ko kuma kuɗin da ya fito daga Venezuela ba. Sai dai tambaya a nan shine, me ya haɗa Cuba da kuɗi ko kuma man fetur ɗin Venezuela? Kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. Gwamnatin Iran ta gargaɗi Amurka cewa za ta mayar da martanin kai tsaye idan Amurka ta kai mata hari. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A yau duniya na kallon wani sabon salo na takaddama a yankin Latin America da kuma Caribbean bayan rikicin Venezuela da aka yi a satin da ya gabata. Yanzu kuma idanun Trump sun koma kan Cuba, inda ya bayyana cewa ba za a sake baiwa Cuba man fetur ko kuɗin da ya fito daga Venezuela ba. Sannan ya gargaɗe su da cewa su yi maza su zo su yarjejeniya da Washington kafin irin abin da ya samu Venezuela su ma ya same su. Ya kara da cewa tsawon shekaru Cuba na rayuwa ne bisa dogaro da man fetur da kuma kuɗin da take samu daga Venezuela. Sai dai tambaya a nan shine, wanne man fetur Trump yake magana? Tun a farkon shekarar 2000, ƙarƙashin shugabancin Fidel Castro, Venezuela ta fara turawa Cuba man fetur kan farashi mai sauƙi tare da takardun saye. Wannan ne ya taimaka sosai wajen cike giɓin man fetur da Cuba ke buƙata domin lantarki, sufuri da kuma masana'antu. Sai dai a maimakon kuɗi da Cuba za ta biya na farashin wannan man, tana tura likitoci, malamai, ma'aikatan kiwon lafiya da sauran ƙwararru zuwa Venezuela domin taimakawa kiwon lafiyar al'umma a Venezuela. Wannan tsarin ne ake masa kirari da Oil for Doctors, wato musayar man fetur da likitoci. Wannan yarjejeniya ita ce ta zama babban ginshiƙi na hulɗar tattalin arziki da siyasa tsakanin ƙasashen biyu. Venezuela ta kasance babbar abokiyar cinikayyar mai da kuma shigar da man fetur cikin Cuba. Amma a zahiri Cuba ba ta biyan Venezuela kuɗin man fetur ɗin da take saya. Sai dai Venezuela takan aika mata da takardu da duk wani abin da yake buƙatar shaidan sayan man. Amma bayan sace shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da sojojin Amurka suka yi a ranar 3 ga watan Janairu, rahotannin jigilar kaya sun nuna cewa tun daga lokacin babu wani jirgin dakon mai da ya bar tashoshin Venezuela zuwa Cuba. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da Amurka ta kakaba tsauraran takunkumin mai kan Venezuela. Sai dai tambaya a nan shine, shin manufar Amurka ita ce murƙushe Cuba ta hanyar toshe babbar hanyar da take samun makamashi? A yanzu dai Trump bai bayyana wacce irin yarjejeniya yake nufi ba, amma kalamansa sun ƙara tsananta matsin lamba kan Havana. Har ma Trump ya sake wallafa wani saƙo da ke nuna cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai iya zama shugaban Cuba. Wannan kalamai nashi sun fusata shugabannin Cuba matuƙa da gaske, inda shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya mayar da martani kai tsaye. Ya ce Cuba ƙasa ce mai cikakken 'yanci da iko, kuma babu wanda zai iya tilasta mata abin da za ta yi. Ya ƙara da cewa tsawon shekaru 66 Amurka ce ke kai wa Cuba hari, ba Cuba ba. Sannan ya jaddada cewa ƙasarsa za ta kare kanta har zuwa ɗigon jini na ƙarshe. Ministan harkokin wajen Cuba Bruno Rodriguez ya zargi Amurka da ta'addanci da kuma barazana ga zaman lafiyar duniya, ba kawai Cuba ba. Sannan ya ce Cuba na da cikakken 'yancin sayan man fetur daga duk ƙasar da ta yarda ta sayar mata da mai. Sai dai duk da wannan kalamai masu kaushi, masana na ganin Cuba a yanzu ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Sakamakon Trump idan ya fara daga magana, ƙarshe sai ya kai ga cimma aiki yake dakatawa. A yanzu kuma rahotanni daga Cuba sun nuna cewa ƙasar na fama da ƙarancin mai da kuma yawan yankewar wutar lantarki. Inda masu sharhi suka ce idan har Amurka ta kakaba cikakken takunkumi kan mai, hakan na iya ƙara tsananta wahalar rayuwa kuma zai iya tilastawa Havana sake duba dangantakarta da Washington. Duk da cewa yawan man fetur ɗin da Venezuela ke aikawa Cuba ya ragu, amma sai dai ita ce har yanzu babbar mai samar da mai ga Cuba. Kusan rabin man da ake shigarwa ƙasar yana fitowa ne daga Cuba. Mexico ma na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ba wa Cuba man fetur, amma shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum ta ce ba su ƙara yawan man fetur ɗin da suke turawa Cuba ba. Sai dai yanayin siyasa a Venezuela yanzu zai sa Mexico ta zama ita ce babba sannan kuma muhimmin wajen samar da mai a halin yanzu ga Cuba. A gefe guda kuma, a cikin Amurka kanta mutane na cikin damuwa ganin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi mai da hankali kan matsalolin cikin gida irin su hauhawar farashin abinci, gidaje da inshorar lafiya. Ya koma faɗa da ƙasashen waje wanda ba zai haifar da komai ga Amurka da kuma Amurkawa ba. Sai dai tambaya a ƙarshe ita ce, shin wannan matsin lamba zai tilasta wa Cuba ta zo ta yi sulhu da Amurka, ko ko zai ƙara tsaurara rikicin har ta kai daga kifar da gwamnatin irin Venezuela?
Lokaci ne zai tabbatar mana da wannan. Yanzu kuma bari mu duba rikicin Amurka da kuma Iran, inda a yau gwamnatin Iran ta gargaɗi Amurka cewa za ta ɗauki matakin ramuwar gayya idan ta kai mata hari. Wannan gargaɗi na zuwa ne bayan wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta fitar a jiya cewa ɗaruruwan masu zanga-zanga sun mutu sakamakon matakin danniya da jami'an tsaro suka ɗauka. Wata majiya daga Tehran ta bayyana cewa halin da ake ciki ya yi muni matuƙa da gaske, inda suka ce abin da ke faruwa a yanzu ya yi kama da filin yaƙi. Ana harbi da harsashi ne na gaske, jini ya mamaye wasu titunan, sannan ana kwashe gawarwaki da manyan motoci. A wani bidiyo da BBC ta sake ya nuna ɗakin ajiyar gawarwaki kusa da Tehran, inda aka ƙirga jakunkunan gawarwaki kusan guda 180. A cewar wata ƙungiya mai hedikwata a Amurka, an tabbatar da mutuwar masu zanga-zanga mutum 495 da kuma jami'an tsaro guda 48 a faɗin Iran, yayin da fiye da mutane 10,600 aka tsare su a makonni 2 kacal. A ɓangaren siyasa, Amurka ta yi barazanar kai hari Iran saboda kisan masu zanga-zanga. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce shugabannin Iran sun tuntuɓe shi suna neman a tattauna, amma ya jaddada cewa Amurka za ta ɗauki mataki kafin a zauna a teburin sulhu. Ya ƙara da cewa muna duba tsabuka masu tsauri, ciki har da yiwuwar kai har-haren soja. Wasu rahotanni sun nuna cewa Amurka na duba yiwuwar ƙarin takunkumi kan Iran, sannan da kai har-haren yanar gizo da kuma ƙarfafar 'yan adawa da gwamnati a cikin Iran. Sai dai shugaban majalisar dokokin Iran ya yi gargaɗi mai tsauri, inda ya ce idan Amurka ta kai hari, to fa su sani cibiyoyin sojin Amurka da ke Isra'ila da kuma jiragen ruwanta da suke yankin za su zama halattattun abin hari a gurin Iran. Wannan zanga-zangar dai ta fara ne saboda hauhawar farashi da taɓarɓarewar tattalin arziki, amma yanzu ta rikide zuwa kiran kawo ƙarshen mulkin addini ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Ali Khamenei. Babban lauyan gwamnati a Iran ya bayyana masu zanga-zangar a matsayin maƙiyan Allah, laifin da ka iya kaiwa hukuncin kisa a Iran. Shi kuma Khamenei ya soki masu zanga-zangar, ya kuma kira su da 'yan ta'adda da ke neman farantawa Amurka rai. A gefe guda kuma, ma'aikatan asibitoci sun bayyana wa BBC cewa asibitoci sun cika makil da gawarwaki da kuma waɗanda suka jikkata. A wani asibiti da ke Rasht, an kai gawarwakin mutum 70 a dare guda, yayin da wani ma'aikacin lafiya a Tehran ya ce da dama suna mutuwa nan take ana kawo su asibitin sakamakon harbin da ake musu a kai ko kuma a ƙirji. Bidiyoyi da aka tantance sun nuna jami'an tsaro suna harbin masu zanga-zanga da harsashi na gaske a Tehran da kuma Mashhad da wasu yankunan. A lokaci guda kuma, gwamnatin Iran ta katse intanet ɗin ƙasar gaba ɗaya, har ma fiye da wanda aka gani a zanga-zangar 2022. Masana sun ce a yanzu hanyar da ta rage wa mutane don tuntuɓar duniya ita ce amfani da tauraron ɗan adam, amma hakan na ɗauke da haɗarin gaske. A wani yanayi kuma, Reza Pahlavi, ɗan tsohon shugaban Iran da ke gudun hijira, ya yi kira ga masu zanga-zangar da su ci gaba, ya kuma yi alkawarin cewa zai kasance tare da su har su samu 'yancin ƙasar. Abin da ke faruwa a yanzu a Iran, alamu na nuna rikici ne tsakanin jama'a da gwamnati, tare da tsoma bakin manyan ƙasashe. Sannan tarihi ya nuna cewa irin wannan yanayi na iya kaiwa ga sauyi mai girma ko kuma bala'i mai tsananin gaske. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan rikici na Iran. Sannan wani fata za ku yi wa Iran game da halin da take ciki a yanzu? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Shin da gaske ne akwai hanyar da mutum zai iya samun free umara, ya je umara kyauta ba da kuɗinsa ba? Eh, amsar akwai. A satin nan na yi posting a page na ina cewa mutane irin free umara ga mai buƙata ko kuma ga mai rabo. Mutane da yawa sun mun comment suna tambaya ta, wasu kuma ma ba su karanta post ɗin daidai ba, don haka ba su fahimci me ake nufi ba. To shine nace bari in yi bidiyo muku bayani saboda hakan yana da matuƙar muhimmanci. Wani sabon application da ya fito, social media ne shi sak kamar TikTok kuma nasa, ana kiransa Zaitun AI. Wani application ɗin ƙungiyar musulmai ce ta duniya ta haɗa shi, ba don komai ba saboda ya zamana akwai wani social media amma na musulmai, wanda irin kowane musulmi zai iya shiga yana ganin abubuwa na halal, ba hayaniya sosai da yawa da sauran haram da sabo haka da sauran. To salon campaign ɗin da suka ɗauka don tallata application ɗin nasu, sai suka ce tun daga ranar da suka buɗe application ɗin, an daɗe da buɗe shi, to ban yi bidiyon ba ne saboda ina ɗan tattara information da sauran abubuwa makamantan haka. Zuwa 31 ga wannan watan da muke ciki na January, irin duk wanda ya invite ɗin mutum 100 za su ba shi free trip umara. Amma dai irin ba VIP package ba, wanda kuma ya invite mutum 1000 za su ba shi VIP package. To na san a nan yankunan mu wani abu ne wanda irin da ƙyar ya shiga hankalin mutane, saboda ba kowane kamfani ba ne suke zuwa za su yi talla. An saba dai irin a sa challenge, a sa wani makamancin haka, amma sai muka ga wannan sabon. So kafin na ci gaba da bayani don mutane su fahimta, irin link ɗin downloading application ɗin already yana bio na idan a TikTok kake kallo, idan kuma a Facebook ne zaka iya samun sa kawai a ƙasan Google ko na. Idan mutum ya ce ma zai kai ka umara, mu a nan gani muke wani babban abu ne.
Amma ƙasashen da suke amfani da dala ko kuma irin kamfanonuwan da asalin office ɗinsu yana Silicon Valley, wa'inda aka yi founding ɗinsu irin da kuɗi mai yawa, wani abun ba komai bane. Kamar kai ne ka ce za ka ɗauki mota ɗaya daga Jigawa ka kai ku je Kano, ka yi sponsor mota ɗaya, mutum 20 ne a cikin mutum 30 ne, za ga ba wani abu bane da za a zo ana ganin kamar wani abu ne zai yi ko ba zai yi ba. So mataki na farko kenan. Abu na biyu, na ɗan yi chatting da founders ɗinsu da sauran abubuwa makamantan haka, sun tabbatar min da gaske suke. Abu na uku, na ga jama'a daga yankunan Afirka da yawa, daga sauran ƙasashe da sauran abubuwa makamantan haka, irin suna ƙoƙarin irin su ga sun yi abin. To da na yi shiru saboda ban samu irin yaƙini ba, kar ka fito ka faɗa wa mutane irin su ce ka cuce su, wani abu makamancin haka. Sai na ga tunda wannan abun social media ne, ba kuɗi ake sawa ba, bari mu fito mu yi wa mutane bayani. Idan kai referring mutum 100n ka ka tara su, idan ma ƙaddara ta sa irin yaudara aka yi ba a je ba, irin kai baka yi asarar wani abu ba, kawai dai ka sa rai ne za ka ɗan jawo shi. Amma idan kuma ya zamana wasu sun yi kuma ashe da gaske ne an biya umara, kai baka ciki, to wannan abin ya fi takaici. To gara ka ji haushin irin kayi baka samu ba da ka ji haushin cewa an yi babu kai. Da haka application ɗin da yake, idan kuka je link ɗin bio na ko kuma kuka duba ƙasan comment kuka samu link ɗinsa, idan kuka danna kuka yi downloading ɗinsa, Android da iPhone kowanne zaka iya downloading ɗinsa. Idan kuka yi downloading, yana buɗewa matakin farko, idan kuka yi rijista kamar yadda ake na TikTok ko na komai. Abu na farko, za ku ga wannan banner ta bayyana a gaban ku, shine irin ka yi referring mutane a kai ka umara. To sai ka danna ta, za ka ga bayanai da komai da komai da link ɗinka da za ka ɗauka kana yaɗa wa abokanka. Sannan na biyu ma, idan ma ka shiga account ɗin naka baka ganta ba, ko kuma ka shiga sau ɗaya bata fito ma ba, to kawai idan ka je gun profile ɗinka za ka ganta a sama ƴar ƙarama kamar haka, sai ka danna ta. Kana danna ta za ta kai ka the same wannan page. Sannan idan ka shiga ma irin campaign information, duk wasu bayanan da ya kamata za ka gani. Sunan founder ɗin, kuɗin da aka yi founding ɗinsu da su, ina office ɗinsu yake, team ɗinsu da sauran bayanan ma da ban ma a wannan ba da za ka gansu. So a irin duk mai sha'awa ya gwada, a ban da yaƙini 100%, amma dai kawai ni abin da na yarda da shi, ba mu faɗa wa mutanenmu. Idan Allah ya sa an dace, wasu za su ce ta dalilin wane muka san wannan abin, muka samu muka je umara. Wasu kuma idan Allah ya sa ba a dace ba, already haushi za su ɗan ji. Kuma dama mutanenmu sun yi asarorin da sun fi wannan ma, wasu ma sun yi platform sun yi asarar kuɗi, wasu kuma sun yi mining, duk sun yi referral a banza. To wannan kuma dama in kai referral ma, already kawai ka tura mutane ne wani social media na musulunci, ba wani laifi kai ba. Idan kuma an dace, alhamdulillah, za ka samu wannan damar. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Da haka idan kuna da wata tambaya za ku iya tambaya ta.